Da sako na 60 a ɓangare na raga 18 masu firgitar da wancan.
Yaya? Kwara.
Yaya?
Ai na ga kana tunani, kana kokonto.
Wani kwano ne ya yago, shine nake son in maida shi.
Ai na kana Kana kokonton hawan.
Na wani yaya? Ya garin dai?
Na biyo ta ofishin El Ma'az ne. Sai na ce to bari in zo mu gaisa.
To, kai ma wani abu.
Wa alaikum salam. Na gajiya. Yanzu.
Kamar ya za ka fita? Kai shi kenan ka dinga zagaye garin nan kenan baka da wani abun sai dai kawai ka zo ka gaya min za ka fita. Har so nake in ji ka zo min da wani ɗan abu. Baba yau za mu yi kaza ko zan yi kaza. Kawai ya dai fita.
Je ka. Allah ya tsare.
Ka kai shi nan gayi nan ba abin yi.
Wai me ya faru?
Sai dai ya zo min san kankan.
Amma ya yi karatu?
Wannan? Da. Ai yanzu kan yaron nan ma dihinari ne akan.
Amma ba aiki.
Ayya, ina ba komai.
To zai samu aiki.
A ina to?
Ɗanka zai samu aiki.
Na ware yaron nan kaga dai ni ba abin da na iya in ba turke, gyaran turke ba. In gyaran turke ne yau a ɗaura awaki jakuna zan iya. To shi ya samu ya yi karatun ba aiki, ni kuma wani turken yanzu za ni.
To abin da nake so da kai zai samu aiki.
Wani irin aiki?
Alhamdulillah.
Wurin wa kuma?
Ba na ce maka ba na je ofishin El Ma'az.
To waƙa zai yi?
Ka. To bari ka ji. Yanzu in dai da takardun makarantar shi ka tabbata ya yi karatu, za mu kai shi gurin El Ma'az. El Ma'az zai ɗauki yaronka zai kai shi gurin shugabannin tatin tatin.
Kamar ya tatin tatin?
Kai baka da labarin sabuwar tafiyan nan tatin tatin?
Tatin tatin. Ba ni manufar.
Ha, tatin tatin wata tafiya ce ta alkhairi. Tatin tatin wata tafiya ce wacce ba a taɓa yin irin ta ba a Kaniwu. Tatin tatin wata tafiya ce da take taimakon bayan Allah. Tatin tatin kai mutum 13 suka kafa tafiya. A cikin 13 kowanne mutum ɗaya aka ce ya nemo 13. To kai kana tunanin wannan abun ba alkhairi ba ne?
Yanzu sun wuce 13 kenan.
To yaronka zai samu aikin yi. Za mu je mu kai shi gurin El Ma'az. El Ma'az zai ɗauke shi zai kai shi gurin shugabannin tatin tatin. Za a samu ma ɗanka aiki.
Na ware, ni fa damuwa ta ba a ɗau kuɗi a ba yaron nan ba. Yaron nan ya samu abin dogaro da kansa tun da ka ce tatin tatin ɗin nan tafiya fasaha ce. Ka san ko tafiya duk wanda ka ji an ce a su tafiyar tatin tatin ɗin nan tafiya ce ta fasaha, me ya kamata? Shi ma yaron nan a sa shi a hanya, in fasaha za a sa shi a sa shi.
Ina kwara?
Ga ni in ba gona za ni ba.
To tatin tatin tafiya alkhairi ce.
To mu
Su ba sa ɗaukar kuɗi su baka. In sun baka kuɗi yau za ka kashe su. Suna neman inda za su sa ka ne ka samu aikin yi, ka dogara da kanka har wani ya ci a ƙarƙashin ka. Ai ma'anar tatin tatin ɗin kenan. In suka taimake ka, kai ma za ka taimaki mutum sha uku.
To in ko yaron nan ya sami shiga, wallahi mu ma ni ma nan yana shiga tatin tatin ɗin nan.
To ni na yi gida.
To shikenan. Bari ya dawo. Ai ko wannan tatin tatin ɗin kamar ya yi wannan tafiya ya gama. Dan ka zo ma ka shirya, ka tafi da shi wurin El Ma'azin. Yawwa. Saboda haka ni na ma fasa gyaran. Fita zan yi. Albarkacin ka gaya min wannan albarkacin.
Iko ne. Da wani bayan gwanin ɗan kwamadi.